To shahararren malamin addinin nan wato Sheikh Abubakar Gumi ya fito ya yi magana dangane da sabbin shugabannin tsaro wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ta da kuma soke wayannan tsofi wanda ya bankaɗa wasu asirai ta da kuma bayyana wasu dalilai guda biyu wanda ya sa shugaba Ahmad Tinubu ya yi wa wayannan soji ritaya dole. Masu sauraron mu, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu haka dai sai ku gyara zaman ku tsaf. Amma kafin nan dan Allah muna neman alfarmaku da idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne dai zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. Har ila kuma ku danna mana lakin mu ma, domin mu ma hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna tare da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su. Masu sauraron mu, halin yanzu dai sai ku gyara zaman ku tsaf domin jin cikakken rahoton. Fitaccen malamin addinin Musulunci nan wato Sheikh Ahmad Gumi ya bayyana cewa al'adar yi wa sojoji ritaya dole da sabbin gwamnatoci tun shekara ta 1999 ke yi ba abu ne mai kyau ba. Kuma ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tsokaci dangane da naɗe-naɗen da shugabannin tsaro da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda za a yi wa kwamandoji sama da 100 kuma a ritayar dole. Gumi ne wanda shi ma tsohon janar ɗin soja ne kuma ya bayyana cewa bai kamata a yi wa soji masu tarin yawa irin wannan ritayar ta dole ba. Inda Sheikh Gumi yake cewa abin takaici ne matuƙa, abin baƙin ciki ne yadda muka rasa jami'ai bayan horar da su da aka yi. Wasunsu sun samu horaswa a ƙasashen waje inda aka kashe maƙudan kuɗaɗe domin a horar da su da kuma ba su dabarun yaƙi na musamman. Da yake zantawa da gidan jaridar nan ta Daily Trust, malamin ya danganta matsalar da wasu manyan batutuwa guda biyu da suka addabi hukumar soji, ya kuma bayyana matsalolin kamar haka, inda Sheikh Gumi yake cewa ya bayyana an siyasantar da muƙamin shugabannin tsaro yanzu, wanda kuma hakan ke janyo Najeriya asarar kuɗaɗe da kuma mutane masu basira. Haka zalika ya ce an sanya ƙabilanci, addini da kuma ɓangaranci wajen naɗa ko cire shugabannin tsaro a ƙasa, inda ya bayyana cewa bai kamata a ringa yin hakan ba. Malamin ya kuma bayyana cewa al'ada ce ta gidan soja cewa dole ne manyan soji su yi murabus a yayin da aka naɗa na ƙasa da su a matsayin shugaban soji na ƙasa, inda kalamansa suka ƙara nuna cewa tsarin muƙamin gidan soja bai ba da damar ƙaramin jami'i ya shugabanci manyansa ba, za a riƙa samun matsala wajen gudanar da ayyuka, don haka dole ne a dinga yi musu ritayar dole. Haka zalika ya tabbatar da cewa dai koma dai menene ya kamata a ce wayannan shugabanni su daina siyasantar da wannan abin ko kuma sa ƙabilanci a ciki. To masu sauraron mu, in dai ba za ku manta ba, 'yan kwanakin baya dai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙaƙaba dukkanin sojin Najeriya ritayar ƙarfi da yaji, wanda a ciki dai akwai sojin sama, sojin ƙasa da kuma sojin ruwa baki ɗaya, wanda cikin wannan ritaya ya haɗa da shugaban kwastam da kuma IGP na ƙasa baki ɗaya. Wanda hakan dai ya ja cece-kuce a ƙasa baki ɗaya, wasu suna ganin abin da ya yi daidai, wasu kuma suna ganin abin da ya ko kaɗan ba daidai ba ne ba. Yanzu dai shi ma ga wannan shahararren malami ya fito ya tsokaci a kai. To masu sauraron mu, kuma me za ku iya cewa dangane da wannan batu na ritaya dole wanda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa soji suka yi? Mun gode, muna jiran saƙon naku a shafinmu na karta kwana wato comment. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairin sa dangane da bibiyan mu da kuke a kullum a kuma ko da yaushe ta da kuma kalaman ƙarfafa gwiwa wanda kuke turo mana. Mun gode.